Ɗaya daga cikin shahararrun mawaƙan Hausa da suka shiga jam'iyyar ADP, wato Aminu Ladan Ala, ya bayyana irin yaudarar da Dauda Kahutu Rarara ya yi musu domin su shiga wannan jam'iyya. Wakilinmu Faisal Haruna Hunkuyi na ɗauke da ƙarin bayani.
Mawaƙi Aminu Alan Waƙa ya zargi ƙungiyarsu ta 1313 wadda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yake jagoranta da yi musu ingiza mai kan turuwa kan shiga jam'iyyar ADP ta su Alhaji Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ba bisa sharaɗi ba. Ya faɗi haka ne a cikin dalilansa na ficewa daga jam'iyyar ta ADP da kuma jingine takarar da ya tsaya ta ɗan majalisar wakilai a ƙaramar hukumar Nasarawa ta jihar Kano. Ala ya bayyana waɗannan matakai da ya ɗauka ne a cikin wani saƙon bidiyo da ya fitar, inda ya yi da-na-sanin fitowa ya bayyana kansa a matsayin ɗan takara a jam'iyyar ta ADP. A cewarsa, babu wata takardar shaidar cewa yana takara da ya gani. A zargin da ya yi wa Rarara, wanda babban jigon ADP ne a Kano, ya ce ƙungiyar ta 1313 ta kasa yin wani kataɓus domin sanar da su matsayinsu, kurum an bar su da magana da waɗanda ba su da hurumi. Mawaƙin ya ce tuni ya aikewa da jam'iyyar da takardar barinsu tare da janyewa daga takarar da ya shiga. Ƙarshen rahoto.
Abin zuba ido a gani shine wace jam'iyya Aminu Ladan Ala zai koma. Balaraba Musa Muhammad, Yabanya 24.